Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To turka shi dai ana ta tunanin dai tabbas za a yi wa Abba Gida Gida zagon ƙasa wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023. Inda a yanzu dai ana neman a yi mai zagon ƙasa wanda za a yi wani zaɓe a gobe Asabar. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashar nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tabbas wannan zaɓe da za a yi ya ɗaga wa 'yan jam'iyyar NNPP tabbas ya ɗaga wa 'yan jam'iyyar NNPP hankali, saboda da dama daga cikinsu ana ta cewa wannan zaɓe da za a yi a gobe Asabar kawai maguɗi za a yi a zallar wannan zaɓen. Ana so ne kawai a kawo ta yadda za a cuci Abba Gida Gida a ce bai samu damar lashe zaɓen 2023 ba. Su kuwa jam'iyyar APC, mutane da yawa suna cewa sun manta da su sai da suka shekara 8 akan mulki, amma har yanzu su ba su da burin su ba wa wani shi ma ya ɗana ya buga damarsa. To amma dai mutane da yawa suna ta cewa shahararren ɗan rigiman nan dai wanda dai kuka san shi, wasu kuma mutane suna cewa tabbas ba ɗan rigima ba ne, wanda a kwanakin nan aka ce an soke zaɓensa. An soke neman takarar zaɓensa, Alasan Ado Doguwa, kuma har da shi a wa'anda suka fito wannan takarar. Kuma ana sa ran tabbas Alasan Ado Doguwa zai iya kawo ci gaban, zai iya kawo wannan zaɓe da za a yi na 2023 a gobe Asabar. Kuma tabbas ana cewa wannan a gurin zaɓen nan an ce tabbas ana ta raba mashina, kuma an shishigo da mashina da keken ɗinki, wanda in mutum ya je zai raba, wanda in mutum ya je zai dangwala jam'iyya sai a bashi keken ɗinki, ko kuma a bashi, in mace ce a bata keken ɗinki, in namiji ne a bashi mashin a ce ya je ya dangwala. To a wannan hali da ake ciki na yunwa da fatara da rashin kuɗi, mutane da yawa sun manta duk da wannan, kawai in dai an baka zaka je ka dangwala. Kuma wannan abu ba zai baka haushi ba sai ga su ga security zaka ga ana irin wannan abubuwan. Gaskiya mutanen Najeriya suna cikin dai wani hali ga wannan zaɓe dai da ake so dai a yi wa dai tabbas cewa ana so dai a yi wa Abba Gida Gida maƙudin wannan zaɓe. An ce wannan zaɓe kawai ƙarasa shi za a yi. Amma dai a wannan zaɓe na tabbata sai an samu matsala, kuma za a samu wata gagarumar matsalar. Amma dai mai saurare dai sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma duk abubuwan da suke gurin wannan zaɓe. Gaskiya wannan abu da za a yi, mutanen Kano sun shiga wani hali, wasu wacce suke cewa tabbas za a yi gagarumar rigima a jihar Kano. Kuma ta ya za a yi ma a yi zaɓe ma a zo a ce ma wai an ɗaga? Gaskiya wannan abu ya ɓata wa mutanen jihar Kano rai, saboda yawanci 'yan jam'iyyar NNPP sun fito sun yi magana akan wannan abu da yake shirin faruwa yanzu yanzun nan. Kuma tabbas wannan zaɓe za a yi shi ba wai ji ne ba ko kuma ga yau ne ko kuma in ji wani. Don wannan tabbas zaɓen za a yi shi, don a yanzu ma an ce za a tsaurara tsatsauran matakin tsaro a gurin. Amma duk da haka dai an san cewa tabbas za a yi wannan rigimar. Daman a ko kwanakin baya akwai firawu ɗin da Alasan Ado Doguwa ya yi, ya ce ko ka zaɓi jam'iyyar APC ko kuma ka ci ubanka. Su kuma 'yan ƙaramar hukumar Doguwa sun ce tabbas ba za su kawo wannan zaɓe ba, inda ko a kwanakin baya ma in ba za ku manta ba ya kashe mutum biyu an ce. To amma dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Mun gode.